Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 48 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar Juma'a na karɓi girki a hannun Amira kamar yadda na saba. Idan ina aikin rana nakan yi iyaka bakin ƙoƙarina in ga na dawo da wuri domin ɗaura abincin dare. Yau ma aikin dare ne, na samo wata nurse ta muka fara gaisuwar mutunci da ita Hanifa. Na roƙe ta akan ta shigo da wuri ta riƙe min nawa aikin tunda ita aikin dare take yi. Ta amince. Bazawara ce shekarunta 30, kirkinta ya sa muka fara gaisawa sama-sama da ita. Har dai aka fara gaisawa ta sosai. Yanzu yawanci ita take taya ni riƙe aikina idan zan fita da wuri. A gurguje na mata godiya na wuce, na riga na kira direban da yake kai ni. Yana waje yana jira na, don haka ina fita muka wuce. Sai ƙarfe 7 da wasu mintuna muka ƙarasa gida. Cikin sauri na shige ɗaki, ina shiga na wuce da kayan jikina ina jifa da su a tsakiyar ɗakin ba tare da na damu akan linke su ba. Da yake ba na yin sallah a kwani na fita daga ɗakin na fada kicin, babu kowa a cikin falon. Allah ya sa da zan fita da rana na yi miya na ajiye ruwan zafi na ɗora a kan wuta. Na nufi ɗakin yaya da sauri. Wani lokacin idan ya fita sallar asuba yakan dawo kafin a yi. Idan ya fita sallar magariba yakan tsaya ya yi isha. Idan yana jin yunwa kenan yakan dawo kafin a yi isha, idan kuma ya ci abin da yake riƙe mashi ciki a wajen aikin shi yakan jira sai bayan isha'i. Yanzu nake yi in ga idan yana falon shi, in ga ko yana buƙatar ko snacks ne ya ci kafin in sauke abinci kamar yadda nake mishi sau tari a ranaku irin wannan idan ban gama abinci da wuri ba. Tun kafin ƙarasa falon shi nake jin sautin ƙarar talabijin sai kuma sautin magana kamar ana yin hira da yake tashi kaɗan kaɗan. Na sallama a ƙofar falon tare da tura kamar yadda na yi zato. Yaya yana falon a zaune a kan kujera sai dai zaune a ƙasa dab da ƙafafun shi. Dan idan ma wani ya kuskure zai iya cewa akan ƙafafun nashi take zaune. Amma fa ba ma wannan ba ne ya ɗauki hankalina ba, ba kuma dariyar da na tarar suna yi ba. Kwalliyar da ta zabga ne gaba ɗaya kamar za ta je gasar sarauniyar kyawu ta duniya. Sai kuma wani zagayayyen kyakkyawan ceramic plate da yake ajiye a kan cinyarta. Shake da waffles ne da aka kwarara jam a kai. Ga kuma fresh berries, abin ya bani mamaki har na kai ga ɗan dakatawa. Shirin da suka yi suna kallo na ne ya sanya ni na da hankalina kansu, na ɗan yi murmushi kawai tare da taka na ƙarasa wajensu. Sannan na mata ta amsa fuskarta da sauran fara'arta take kan fuskarta lokacin da na shigo cikin falon. Ya kalle ni lokacin da nake zama a gefen shi akan kujerar kusa da shi cikin murmushi. Na gaida shi ya amsa tare da cewa har kin dawo, ya asibitin? Na ce lafiya lau, yanzu nan na shigo. Dama leƙowa ne in ga ko kana buƙatar ne kafin gama girki, sai kuma na ga. Na karkare ina ƙarewa filet ɗin hannun anta kallo daga ganin yadda ya yi fresh kamshi yana tashi, ka san ba a jima da gama yin shi ba. Gaba ɗaya bayan yayin ya dawo daga wajen aikin ta yi shi. Maimakon ya nuna wani abu ko ita sai na ga ya yi murmushi ya ce, ai yayarki ta hutar da ke, sai ki sanya ranki a inuwa. Ya ɗauki ɗaya ya sanya a bakin shi ya gutsura ya tauna har da haɗawa da lumshe idanu. Kuma ya yi daɗi sosai, bismillah ki taɓa mana. Na girgiza kai a hankali ina ƙoƙarin danne wani abu da ya taso ya tsaya min a maƙogwaro. Ƙwace girkin kuma da rana tsakiya ƙiri-ƙiri. Na ce a'a na gode, bari in je in ƙarasa girkin. Anta Amira na gode fa. Idanunta a kan allon talabijin ta ce babu komai Naila, yi wa kai ne. Ban ce komai ba na tashi na fita daga falon. Spaghetti na dafa ne womin ɗin miyar da na yi kafin yaya ya dawo. Na kai mishi abincin shi falon shi sai kuma matan nashi na ajiye musu nasu a kan dining table. Ɗaki na koma na shirya kayan da na yasar na gyara ɗakin nawa sannan na koma falon yaya ina jiran ya dawo daga masallaci. Yana dawowa na shirya abinci na zauna a gefen shi na zuba muka fara ci.
Yau abincin kaɗan ya ci, a cewar shi yayata ta cika mishi ciki. Murmushi yake kawai nake bin shi da shi saboda maganar gaskiya abin ya ɓata min rai. Akan me da girki na ni da mijina kawai ta zo waye ta mishi girki. Ina so in yi magana sai dai dole haka ne shiru saboda bana son ya ce ina neman tada mishi zaune tsaye ko kuma bana son zaman lafiya, bana godewa abin da ta min ba. Don haka na ta kauda maganar ina tura ta a can bayan raina. Ni kaina abincin yau haka dai na ci shi kawai ba dan ina ci ina so ba, dan dauriya kawai. Mun saba idan muna cin abinci haka zai yi ta yaban girkin da na mishi, wasu lokutan kuma yana ta tsokana ta da 'yan wasannin shi. Yanzu ma haka a hankali na ji hannun shi yana min tafiyar tsutsa a bayana ta ɗan slit ɗin da aka bari a bayan rigar da na sanya. Na daga kai na kalle shi a hankali, ya daga min kira cikin nuna alamun yana jiran ya ga abin da zan yi. Na dan murmushi ina ƙoƙarin ganin cewa ban bari abin da ya faru yau ya hana ni samun farin ciki a raina da namijina ba. Domin haka na biye mishi cikin ƙanƙanin lokaci mun yi gefe da kayan abincin, sai kawai a saman ruwan cikin shi ina ƙoƙarin ɗaukar alewar banti da ya ɓoye a bayan shi. Baby na, za ki karya ni fa. Kin yi nauyi da yawa baby. Amma kuma dariya yake yi cikin shashsheka. Ni ma dariyar nake yi a lokacin da na ci sa'ar ɗauko sweet ɗin. Na koma na zauna a gefen shi ina ɓare leda, shi ma ya tashi zaune yana mai da ajiyar numfashi kafin wani wanda ya kamar wani wanda ya kwashi dambe. Ina ɓare ledar na kai baki na taunawa, ya kalle ni cikin zara idanu, ba dai shanyewa kika yi ba. Kika hana ni ko baby? Murmushin tsokana ne tare da saka ɗaya sweet ɗin cikin bakina ya ce yau kam gaskiya ban yarda ba. Ganin yayo kaina gadan-gadan ya sa na yi da ihun tsokana na ja da baya, amma duk da haka sai da ya damƙo ni. Na yi amfani da ƙarfin jikin shi na yi trapping ɗina a jikin shi ta yadda babu yadda za a yi in ƙwace. Bakina yake ƙoƙarin haɗa da nashi da niyyar zaƙulo sauran alewar da ta rage a bakina lokacin da aka turo ƙofar falon aka shigo. Da sauri na ɗaga kai na ga Amira ce. Idanuna suka sauka akan agogo na ga ƙarfe 9 ce saura. Wani haushi ya zo ya cika ni, kowa ya san a cikin gidan nan idan ƙarfe 9 ta gabato a ciki kowa ya nemi makwancin shi sai a bar mai girki ita da mijinta, to me kuma ya kawo ta yanzu? Kallon da na bi ta da shi baki gani ya ba yaya damar cika shi abin da ya niyyar yi, sai lokacin ya sake ni ya koma gefe na yana taunar alewa a bakin shi. Amira ta nemi kujera ta zauna, sannun ku da hutawa ta furta cikin fara'a. Muka amsa mata ciki-ciki, yaya kuma yana ɗan murmushi ya ce, baki kwanta ba ne har yanzu? Tana wani fari da idanu tana rangwada. Wallahi kuwa baby ban san me yasa ba na kasa yin barci da wuri ba yau. Shine na ce bari in zo in ɗan rage dare a nan. Yaya daga kai gaba ɗaya, hankalin shi gaba ɗaya akan TV ana hasko wani labari akan wata shari'a da ake kwasa tsakanin wani ɗan uwa da ɗan uwan shi. Na miƙe tsaye ni kuma na naɗe ledar da na shimfiɗa mana na kai ta inda ake ajiye ta a cikin falon. Na dawo ina haɗa plate da kulolin. Sai lokacin na ɗan saci kallon inda take, ta canja kayan ɗazu da na barci yanzu riga da wando na cotton masu kyau da suka bi jikinta. Ta ɗaura hular beni da tattausan slippers mai buzuzun gashi a kafarta. Na kwafa tare da kwashe kayan abincin na tafi kicin. Ina gamawa da kicin na koma ɗakina na shiga banɗaki na wanka, brush na ɗauko, na ɗauro alwala. Duk da cewa ina period hakan baya hana ni kwanciya da alwala a jikina idan zan kwanta. Bayan na gama ne na ɗauko kayan barci masu kyau da bayyana surar jiki na sanya, na shafe lahirin jikina da turarruka masu ƙamshi da nutsar da zuciya, na ɗora hijabi dogo a kan kayan nawa na fita daga ɗakin bayan na sa mukulli na rufe ɗakin. Har yanzu yaya da Anty Amira suna falon suna hira, sai dai yanzu maimakon kujera ta sauko ƙasa kusa da shi sun yi nisa a hirar da suke yi sosai, ba su ma ji lokacin da na shigo ba. Ni ma na lalubi waje kusa da shi na zauna. Ban yi ƙoƙarin tsoma musu baki a cikin hirar da suke yi ba, na kurawa TV da take ta aiki kallo.
Ba tare da ni ina fahimtar komai da suke yi ba ko suke faɗa. Hirarsu suke ta yi a kan wani cousin ɗinta da ya samu aiki da wani babban kamfani da yake ƙera motoci a ƙasar Germany. Hirar ta gangara ta koma kan business da mahaifinta yake, har ta sake gangarowa kanta. Wai ita ma tana so ta fara yin business amma ba ta san akan abin da za ta yi ba. Nan da nan suka fara muhawarar abin da ya kamata. Da dai na ga ƙarfe 10 ta wuce sai na tashi na musu sallama na wuce uwar ɗakan yaya. A nan ɗin ma shi ma kusan mintuna 10 da shigowa kafin na ji ya shigo ɗakin. Ina jin shi ya shiga ban ɗaki ya abin da zai yi ya gama, sannan ya dawo ɗakin ya kashe wutar kafin ya hayo kan gadon inda nake ya janyo ni cikin jikin shi. Gidan shiru, baka jin motsin komai lokacin da na fito daga ɗakin yaya na shiga kicin. Duk da cewa ƙarfe 9 ne lokacin, na san hakan baya rasa nasaba da cewa yau ɗin ranar ƙarshen hutun mako ce. Na tsaya a tsakiyar kicin ɗin ina tunanin abin da ya kamata in ɗora. Daga ƙarshe dai na kunna gas na hawo aiki. Sai wajen ƙarfe 10:30 sannan na gama. Na ɗauki na yaya na tafi falon shi na kai na ajiye. Sannan na ɗauki na matan nashi su ma na kai falo na ajiye musu. Lokacin Rahima har ta fito tana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana waya da ɗaya daga cikin ƙannenta. Na leƙa ɗakin yaya, baya kan gadon amma da alamu yana ban ɗaki yana wanka saboda ƙarar ruwar da na ji yana tashi. Na ƙarasa na gyara ɗakin tsaf, na dawo na kawo air freshener na fesa, sannan ni ma na koma ɗakina. Kai tsaye wanka na yi na fito na yi amfani da hand dryer na kafar da gashina, sannan na zauna a kan dresser na fara bin duk wani lungu da saƙo na jikina da turarurruka masu ƙamshi wanda na san suna rikita min yaya. Kamar kullum yau ban wani tsaya yin kwalliya ba bayan 'yar hodar da na goga. Na goga wani lip balm kawai na shafa a bakina mai ƙamshi da taste ɗin strawberry. Wani zuwa da Anti Sara ta taɓa yi ne ta kawo min shi, ba ma taɓa shafa shi ba sai yau. Na kalli kaina a madubi na yi ɗan murmushi ganin yadda na fito tsaf a cikin kayan da na sanya. Riga da skirt ne na wani material mai taushi, yanayin ɗinkin kamar wasu English wears ne. Riga mai dogon hannu ce amma an tsaga hannunta tun daga kafaɗa har tsintsiyar hannu, shi ma skirt ɗin an yi tsaga a tsakiyar shi ta yadda bayan ƙafafuna suke a waje idan ina tafiya. Na daurin ɗankwali na fanka gashi na yadda ya kame cikin bun ya fito yana sheƙi da tashin ƙamshi. Na fita daga ɗakin. Har yanzu yaya bai fito ba, don haka na wuce ɗakin shi kai tsaye. Na faɗ "Oh please," na faɗa lokacin da idanuna suka sauka kan Amira da ke zaune a kan kujerar hoto da ke fuskantar ƙofar ɗakin. Yaya yana gaban dresser da ruwan tokar jallabiya a jikin shi yake shafawa a sumar kanshi. Gefe guda abin sallah ne a shimfiɗa da alamun tashin shi kenan daga kai. Ƙila sallar walhai, yayin da matar tashi take sanye da riga da wando English wears, kai babu ɗan kwali balle hula. Kitson da aka yi mata ya kwakwanto har dokin wuyanta, jarida ce a nanta take dubawa, yaya kuma na ta zuba mata hira da girgiza kai a hankali ganin sun zubo idanuwansu a kaina. Allah kaɗai ya san irin takaicin da ya ciko min ciki, haka nan na daure na ƙaƙaro murmushi tare da ƙarasa cikin ɗakin. Yaya ya bi ni da kallo yana murmushi. Na ƙarasa gaba na tsaya, "Barka da safiya yaya, har ka tashi?" Ya murmushi na nan nashi mai burgewa. "Na tashi tun ɗazu har na gaji da jiran ki zo ki taya ni shiryawa." Na yi tunanin yanzu ma cewa zai yi an hutar da ni. Har na fara plotting irin rashin mutuncin da zan manna musu. Na ce, "Ka san fa girki na fitan yi, idan ka gama shiryawa ka zo mu je ka karya." Ya gyaɗa kai. Ya ce, "Na kusa, gani nan zuwa, kin yi kyau fa." Na kalli kayan jikina kafin na sake kallon shi ina sakin murmushi sai zuciya. Na manna mishi peck a kumatu tare da raɗa mishi "Thank you" a kunne. Sai da na juya zan fita sannan na kalli inda Anta Amira take na ce, "Oh Anta Amira, an tashi lafiya, ashe kina ɗakin." Dan murmushin da yake kan fuskarta da yake kafin yake sakowa. "Lafiya lau Naila, wai ina ɗan taya shi hira ne.
Ganin shi kaɗai ne a ɗakin. Na girgiza kai cikin murmushi, ni ma idan duniyanci ne gidan shi ta zo. Na ce, "Babu komai wallahi, kin kyauta, abinci ya kammala idan za ki ci." Ta gyaɗa kai tana murmushi, ni kuma na buɗe ƙofar ɗakin na fita. Na yi zaton za ta biyo ni ne, amma shiru har na gama zubawa yaya abincin shi bata fito ba. Zuwa can sai ga sun fito tare, hannunta damƙe cikin nashi. Na ciza baki cike da takaici da kuma mamakin matar. Ina kula da lokacin da yaya ya zame hannun shi daga cikin nata, amma duk da haka sai da ta sake yunƙurin kamo shi, ya yi saurin zama kusa da ni, ni kuwa na fara tura mishi abincin shi gaban shi. Abincin da na zuba daidai wanda za mu iya cinyewa ne ni da shi. Ina kallon yadda ta fara raba kallo tsakanin kulolin da na ajiye ta a buɗe babu komai a cikinsu da kuma plate ɗin gaban yaya. Ganin ba ta da niyyar barin wajen ya sa na ce mata, abincin a babban falo na ajiye, ga wani mutum daban. Ko kuwa shi yaya da ke zaune yana ɗora a cikin shi abin da na girka mishi, zai yi zaton cewa tuni ne kawai nake mata, amma ita ta sani, ni ma na ce na san cewa ce mata na yi ta bar mu ta ba mu waje. Na ƙura mata idanu ina son ta ce wani abu, kamar tana son ta ci gaba da zama a nan ta ga yadda ake faɗin na bar wajen. Ta ga yadda ake faɗin bar nan wajen cikin tsawa. Kowa ya san cewa ranakun weekend har azahar mai girki tana tare da mai gidanta suna hira ko duk ma abin da suka ga dama. Duk sai idan ya dawo daga masallaci sannan muke haɗuwa a babban falo, wata rana kuma a falon shi, wani lokaci a yi hira, wata rana kuma kowa ya yi abin da ya ga ya fi mishi. To me nata na wani zuwa ta dinga neman ɓatawa mutane jin daɗin safiyarsu? Murmushi ita ma ta yi da ganin shi bai cika zuci ba. Ta kalli yaya tana wani firirita da rangwada ta ce, "Baby, ka san fa bana jin daɗin cin abinci ni kaɗai, musamman idan ina ganin ka. Gaskiya dai ni dai bari in je in zubo nawa sai in zo mu ci. At least ina jin motsin ku a kusa da ni, zan fi jin daɗin abincin." Yaya ɗan station da alama gaba ɗaya shi kan shi bai yi maraba da hakan ba, sai dai sanin halin yaya na rashin son dusga mutane ba zai iya cewa a'a ba. Ban ce komai ba, kaina a ƙasa ina tura abincin cikin bakina kamar ba ma jin abin da suke faɗa, sai dai gaba ɗaya hankalina yana kansu ina jiran abin da yayan zai ce. Kallo na ya ce, "Babu matsala." Na daga mishi kafaɗa kaina a ƙasa. Wai ni mu babu komai me a ciki? Yaya bai fahimci yadda na yi maganar cike da ɗacin rai ba ya ce mata, "To ki je ki zubo ɗin." Ta kuwa juya ba musu ta fita daga falon. Na bi ta da kallo ina sake-sake a cikin raina. Wata idea ce ta sauka a cikin raina. Na yi murmushin mugunta. A hankali na matsa kusa da yaya na tabbatar ƙamshina yana kaiwa cikin hancin shi yadda ya kamata cikin salo na karairaya. Ina kaɗa idanu na ce mishi, "Ka san wani abu yaya?" Ya dago kai hankali ya kalle ni, ina kula da yadda ya lumshe idanuwa yana ƙara shaƙar ƙamshin turare na. Na yi murmushi. Kai kawai ya iya ɗagawa ba tare da ya ce komai ba. Daga haka ma kaɗai na san cewa ya shiga cikin wani yanayi. Na ƙara matsa saitin kunnen shi yanzu na ce, "Yanzu na yi wanka," na raɗa mishi a kunnen nashi. Kallon da ya watso min cikin zara idanu yana kusa da sheƙewa da dariya. Na dai daure ta na murmushi da gaske. Ya tambaye ni kamar wanda yake dambarwa da numfashin shi, na gyaɗa mishi kai. Bai ce komai bai ture plate ɗin abincin can gefe. Bai ankare ba na ji an ɗaga ni sama cak sai ɗakin shi. Na sheƙe da dariya ina ƙoƙarin zamewa, amma ina, ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe kamar tashin duniya. Bai mun masauki a ko'ina ba sai a kan tattausan gadon shi. Tun ma kafin gama tantance abin da ya faru na ji an fara zame ni. Dariya kawai nake kyalkyalawa gefe ɗaya cikin farin ciki ganin yadda mijina ya rikice bayan dududu kwanaki 6 ne muka yi ba ma tare da juna. Gefe ɗaya kuma ta mugunta ce. Ina hakaito hoton yadda fuskar Amira za ta kasance ita da ta cikin falon ta ga babu kowa sai kwanukan abinci kawai, ko za ta biyo mu ta ga abin da ya sa muka tashi kuwa.
Na sake sakin wata dariyar ina tunanin abin da za ta yi idan ta shigo ta ga halin da muke ciki yanzu. Wataƙila daga yau za ta shiga cikin hankalinta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.